Assalamu alaikum ‘yan baiwa. Idan ba ku manta ba, na kawo muku bidiyo, ko kuma in ce na kawo update akan BTC Dana, wato broker wanda zaka iya kai trading forex, sannan kuma kai trading crypto a cikinta. BTC Dana suna da bonuses kala-kala da suke badawa, wanda kuma zaka iya ka fara trading real account da $3. Zaka iya kai depositing da naira, kuma zaka iya kai depositing da dollar. Sannan kuma yana da matukar sauki, wanda idan ka je kai losing, alal misali ka sa $5, ka je ka buɗe position sai kai losing wannan $5 din, su da kansu za su sake turo maka voucher ta $5 domin ka sake mai da wannan $5 din taka. That means wannan $5 din taka tana nan. Banda wannan kuma akwai inda ake mining na token ɗinsu mai suna BDC, wanda shi ma yana da matukar amfani sosai. Mutane za su iya shiga. Idan ma ba za ka yi trading din ba, sai ka je kai mining na token din nasu. So a cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda ake depositing a cikin BTC Dana, yadda za ka yi depositing naira da kuma yadda za ka yi depositing USDT. Sannan haka a kalli bidiyon da farko har ƙarshe domin a amfana. A bari mu buɗe BTC Dana. BTC Dana. So a nan wurin shine BTC Dana. Zan sanya password. Wannan shine homepage na BTC Dana, wanda kuma idan ka shigo, duk da na yi bayani yadda ake wurin mining, ga wurin mining nan. So wannan ba shi bane ba, ya za ka yi depositing. Bayan ka yi registration ɗinka, ka yi KYC, ka yi komai, ga inda ake depositing a wannan wurin. Ko da baka yi KYC ba, za ka iya ka rinka trading da BTC Dana kuma ka cire kuɗinka. So kawai sai ka danna wannan wurin, gashi. Idan ka danna nan wurin, za ka iya kai depositing da TRC20 ko kuma ka yi amfani da bankin ka na Najeriya, wato ka sanya naira. So alal misali yanzu zan yi amfani da banki in sanya naira. So zan taɓa akan wannan, gashi nan wurin. Ina taɓa wannan wurin, za ku ga gashi nan akwai 15,700 a me me me, gashi nan dai kala kala dai. So a nan wurin zan sanya others. Maybe ni ina so in sanya 5000 ne, gashi nan 5000, kimanin dala 3 da 16 kenan. Ko kuma let's say ina so in sanya 10,000 ne, gashi dala 6 kenan. So na yi wannan, sai in danna done ɗin nan, sai kuma in taho nan, gashi nan wurin amma da zan yi receiving dala 6 da ɗigo wani abu, sai in danna wannan wurin deposit. Ina danna deposit nan wurin, zan ɗan jira shi kaɗan. Da na jira shi, gashi nan wurin zai nuno min cewa in ɗan jira, zai ban account number da komai da komai. So zan ɗan jira shi har ya gama loading ɗin shi, sai ya nuno, sai kuma mu sanya kuɗin, sai ku gani. So a nan wurin zaka ga wurin deposit, kawai sai ka danna deposit a nan. Nan zaka iya ka sanya sunanka wanda ke jikin bankinka, nan ma kuma ka sanya normal dai sunanka, first name da last name. So bayan wannan sai kawai ka zo ka danna deposit. So bayan duk ka gama cike wannan, za ka gano maka nan, sai ka danna wannan wurin "I understand". Kana danna "I understand". So kamar yadda kuke gani nan, aka ce ka tabbatar da cewa idan 10,000 zaka sa ko 5,000, iya wannan ne ka sanya, kada ka ƙara komai. Sannan ka tabbatar da cewa a wannan account din iya single transfer yake yi. Kada ka ce zaka aje account din, saboda wani lokacin in ka tashi depositing ka ƙara yi. Sannan kuma ka sani cewa wannan yana expire account din within wasu 'yan lokuta. So kawai zaka danna continue a wannan wurin. Kana danna continue, za ku ga cewa ga account number ya ba da, Fidelity Bank, gashi nan wani kora. So yanzu za mu je mu tura wannan 10,000 din, su kuma za su yi mana converting, su sa mata ita, su sa mana a dollar. So da zaran ka tura, za ka ga kawai ya nuna maka success. Idan kuɗin ka suka shigo, automatic kawai zai nuna success, wato wannan deposit din ya shigo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan deposit approval. Ba abin da zaka danna sai ka danna wannan wurin done. Kana danna wannan done din, zaka dan jira shi, zai koma maka cikin asalin BTC Dana naka. So wannan shine hanyar da zaka iya kai recharging a cikin BTC Dana. Sannan kuma insha Allah kana recharging, kuɗin ka zai shigo. Wannan shine kai depositing. Yanzu idan na tafi asset, za ku ga cewa gashi nan ina da kusan $7, wanda dama ina da kusan 0. Wani abu, wanda idan na zo nan wurin trading account, za ku ga shigo wannan kuɗin, gashi nan deposit. So wannan shine yadda ake depositing na wato kuɗi a cikin BTC Dana. In kai depositing naira, zai iya maka converting ya dawo dollar. So a cikin next video mu kuma zan gwada muku yadda ka fara opening position domin ka fara trading. Allah ya sa mu dace, amin. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna liking, ku sharing. Mun gode.